An koma yanzu daga cikin hanyoyin da ake bi irin waɗannan da muke karatu a kai ko shine jawo wasu masu wa'azi a jika a nuna cewa su ne nagari, amma wallahi an jawo su ne don a mai da su tsanin da za a yi faɗa da Ahlus sunna. In other words, 'yan izala. In aka ce 'yan izala, ana nufin dukkan gayyanmu. Ko ka ce kai ba izala ba ne, kai salafiya ne, ko ka ce kai ba izala ba ne, kai Ahlus sunna ne, duka in suka ce 'yan izala suna nufin gaba ɗaya wanda duk ba ɗan ɗariƙa ba, wanda ba ɗan shi'a ba. Saboda haka a lokacin da za ka ji sun yaudare ka, sun zo sun ce maka suna so za su rinka sa karatunka a gidan rediyo ko, wallahi ka lura, suna so za su ɗauko ka ne a matakin farko su fara jan ka a jika, za su wasa ka ne, za su yabe ka. Amma wallahi tallahi idan suka gama amfani da kai wajen su taka ka, su tsallako zuwa ga alfarma Ahlus sunna ko, za su jefar da kai. Don haka matasa daga cikin masu wa'azi, ku lura da waɗannan haƙa'iq ɗin. Za a zo a ce maka suwana mun gane mutanen banza ne, suwana kaza, ku matasan nan ku ne mutanen kirki, ku ne kaza, ko kuka iya kaza, ko kuka iya kaza. Haka waɗannan Yahudawa suka yi wa munafukai. Don haka in kun fahimci abin da nake cewa a nan, ya zama koda Yahudawa su suka kafa munafukai ko kuma munafukai su suka kafa kansu, amma abin da karatun nan yake cewa shine wa yadullu hadha ala anna al-yahuda hum alladhina agharru al-munafiqina bin nifaq. Karatun da yana nuna cewa Yahudawa su suka tunzura, su suka ingiza munafukai a wajen su yi munafunci. Jama'a, kuna jin wannan? Yahudawa su suka tunzura su, aw shajja'uhum, ko kuma ba su suka tunzura su ba, ba su suka kafa su ba, su munafukan su suka kafa kansu, amma su Yahudawa su suka rinka ainihin rura musu wuta, suna ƙarfafa su fi mawaqifil khida'a, a wuraren yaudara annabi da ha'inta annabi. Wa ala anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi sallama wal muslimin, da kuma bayani akan cewa annabi da musulmi lam yaghib anhum zalika, wannan bai ɓoye gare su ba. Wallahi alhamdulillah, ba wahayi ake mana ba, amma duk makircin da suka kulla wallahi ya daɗe shine awa 24 sai mun samu labari. Yanzu sun tsuntsunto wasu malumma, wane zo an sa shi a cikin kwamitin kaza, wane zo an sa shi a cikin kwamitin kaza. Duk wannan wai an yi ne ko wai dan ai fada da mu yan izala da suka ce waɗanda muka ainihin ce ka a zaɓe su. To abin da nake maka ishara, kai da aka zaɓo aka ce kai ne kai ne, ka tuna za a yi amfani da kai ne, in aka gama sai a jefar da kai. Don haka ya fi kyau tun kana matashi ka tsaya alƙibla ka ɗaya. Idan ka sake suka yi wasa da hankalinka, yadda Allah ya tona wa annabi asirin munafukai ta hanyar wahayi, mu yanzu ba ta hanyar wahayi ba ne, mu'ujiza ce da karama ta Allah Maɗaukakin sarki. Kawai sai ka ji wani daga cikinsu ana cikin taron sai ya shiga ban ɗaki, sai ce algawata malam, ga wani taro ne kaza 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 kaza. A matsayinka da na san ka goge da rayuwa, sai kai notin, sai ka san me za ka bullo. Shi kenan, wane da wane da wane da wane da wane su ne a wurin taron, wane da wane da wane suna nan a wurin taron, shi kenan, sai da safe. Shi kenan. Da ka je ka samu wani ka zauna da shi kaza kaza, eh to wallahi an dai wani taro to makamancin haka dai, wallahi abubuwan ne sai ka su gane na mutanen nan suka dosa, wallahi tallahi kuwa na suka dosa, wallahi tallahi. Kaga yana tabbatar maka an yi taron. Dan haka riwayar da garibiya ce, yanzu ta zama aziziya, ta tabbata mutum biyu, a haka a haka ta tarakka. To ku yi a hankali, ku yi taka tsantsan. Asali Yahudawa ba su taɓa shigowa cikin gidan addinin musulunci sun rusa shi ba, ko sun ciwa musulunci mutunci, sai ta hanyar munafukai. Lokacin da suka so su rusa daular Baghdad ta farko ta khalifan musulunci, ta hanyar wasu 'yan shi'a ne suka biyo. A lokacin Saddam da suka so, ta hanyar wasu 'yan shi'a ne suka biyo. Haka to haka yanzu ma haka ne.
Don haka duk lokacin da aka ce ga wani bawan Allah ya zo zai gina maka masallaci, ka bincika waye shi. Ga wani bawan Allah zai gina maka makaranta, waye shi, kuma mecece manufar shi? Ga wani bawan Allah zai ɗauki tafsirin ka za a sa a rediyo, sai ka bincika waye shi, mecece manufar shi. Ba za ka ce ba ka so kai tsaye ba, amma kuma saboda ire-iren waɗannan alamomin da muke tuntuɓa maka, muke tuna maka, sai ka tuntuɓa waye shi, mecece manufar shi. In ba haka ba, yanzu da duk wanda ya kawo mana kunu da watan azumi ko ƙosai ko dabino masallacin musulmi, ba karɓe muke ba. Amma bana da muka ji labari yayi yawa, an ce za a yi mana kaza, za a yi mana kaza, ko da ba mu yadda ba, ya kamata kai tsaye amma mu karɓa? Sai mu bincika. Za a kawo kunu ko kuma ga kunu, sai mu ce daga ina, waye? In aka ce a'a, wani mutum ne ya aje nan kawai sai ya wuce, sai mu ce to ku kifar da shi a cikin kwataccen. Amma kaga bara ba za a yi haka ba, bara wancan ba za a yi haka ba. Saboda me? Saboda ba a fuskantar wannan threat din, babu wannan barazanar. To haka al'amarin yake bana. Waɗannan mutane sai ku lura, me yasa suka baka kujera hajji? Me yasa suka ɗauke ka suka saka ka cikin hukuma alhazai? Me yasa suka ɗauke ka suka saka ka cikin kwamitin wa'azi? Me yasa suka baka kujerar umara? Me yasa haka siddan aka kira ka aka ce za a baka fili? Duk sai ka tsaya ka yi nazari, me yasa da ba a yi maka ba? Sai a ce a yanzu ne aka gano ayyukanka. To yanzu ne wahayi ya sauka cewa kana aikin alheri, amma da can ba a gano ba. Sai ka tsaya kai nazari. Ina tabbatar muku da cewa tun ina matashi an so a rinka amfani da ni kaina akan ai faɗa da wasu malamai a garin nan, amma wallahi ba iyawa ta ce ta tsare ni ba, Allah ne ya tsare ni. Amma bari ka ji, ina da wata hikima. Tun ina yaro ko duk wani dattijon malami ina lazimta shi, ina zuwa ina zama gaban shi, ina jin shawarwarin shi, ina faɗa mishi wasu abubuwa, yana fassara mini su. Su ne suka taimaka da ikon Allah da an bullo da kaza tun lokacin. Sai in yi wasu tambayoyi sai a gaza amsa su. Gaza amsa tambayoyin sai ya raising mana alarm cewa in watsar da abu. Ai akwai wani ya taɓa turowa zai tsaya takarar shugaban ƙasa, yana neman goyon baya, ya kira su wane ya ba su mota da kuɗi, ya kira su wane, sai aka ce to matsalar shine Albani, da zara an je an same shi sai ya yi tambayoyi kafin ya ansa. Sai aka haɗa almajirin Malam Sa'idu Mai Kwano cewa ya bugo min waya daga Gusau. Sai bugo min waya. Algata malam, to ga mu nan an ce za a turo mu wurinka, za mu zo mu zauna da kai akan wane zai tsaya takarar shugaban ƙasa. Na ce, zai tsaya takarar shugaban ƙasa ko kuwa za a tsai da shi? Mecece manufar shi? Ce to wallahi dama algata malam sai da aka ce za ka yi tambayoyi. Na ce a'a, to ai tambaya ba haram ba ne. Na ce to yanzu za ka iya amsa min tambayoyin? Ya ce a'a. Na ce to shi ne yasa ba zai bugo min waya in yi mishi tambayoyin ba? Ya ce to ai shi kanshi ya shi ne ya fara cewa dama za ka yi tambayoyi. Na ce to kai ne wawa, kai ba za ka iya amsa tambayar ba, amma kai aka turo kai kuma ka faɗa min saƙon. Sai ga al'amari ya bayyana. Manufar ita ce a lokacin an ga cewa Buhari in ya fito zai yi ƙarfi, sai aka ce to ai diverting attention ɗin 'yan arewa da musulmi ta hanyar wane da wane da musulmi suke ganin darajar shi, shi ne ya kafa shari'a, shi ne ya kaza, shi ne ya kaza. Sai da ya cika arewacin Najeriya kaf da hoto. Duk wasu malamai ya raba musu motoci da kuɗi da kaza da kaza da kaza. Amma asali ba takara yake nufin yayi ba a lokacin. Manufar shi ita ce yana son ne kawai a lalatar da ƙuri'ar arewa, a raba kan 'yan arewa kawai. Aikin da Obasanjo ya sa shi ya yi mishi kenan kawai. Don haka tafiyar tana towa, da ya gama kawo ruɗanin shi kenan sai goce. An yi amfani da shi ko ba amfani da shi ba? An yi amfani da shi. Ana nan sai gashi ya shiga matsalar da ba ruwansu da ita, amma akan matsalar sai ga lauyoyi da alƙalai an turo daga Majalisar Ɗinkin Duniya, har Abuja aka turo su su zo su hukunta shi ya auri yarinya 'yar shekara 13. Saboda yau ba su da buƙatar shi. Don haka abin da bai shafe su ba ne yayi, ya je ya auri yarinya ne a ƙasar su. Ku duba waɗannan mutanen da suka yi amfani da shi ya faɗa da ɗan uwan shi musulmi, Yau su ne suka ce gashi nan ya auri yarinya 'yar shekara 13, zai zalunci rayuwarta. Wallahi tallahi jama'a, lauyoyi biyu, alƙalai biyu daga Majalisar Ɗinkin Duniya, daga kotun duniya, daga kotun duniya suka zo nan Najeriya akan su kama shi, su hukunta shi a nan Najeriya, a ɗauke shi a je a jefa shi a prison ya ƙarasa rayuwar shi a can. Idan na gaya muku cewa wasu yara ne 'yan 200 level da 'yan 300 level daga nan law a Congo su suka ƙwace shi, da izinin Allah za ku yi mamaki. Wallahi tallahi jama'a, yaran nan constitution ɗin nan na Najeriya kun gan shi, shi ne suka ɗauka. 'Yan 200 level ne da 'yan 300 level suka ɗauka, sai suka ce a'a, ranka ya daɗe, eh, kaga inda aurenka ya shigo a ƙarƙashin constitution ɗin ƙasar nan. Constitution ya ce duk wani aure da aka ɗaura a ƙasar, matuƙar wannan aure an ɗaura shi ne a bisa wata doka ko wata al'ada wadda wannan constitution ɗin ya yarda da shi, to auren ya ɗauru. Suka ce kuma kar ka manta aurenka an ɗaura shi a masallaci kaza ne a ƙarƙashin addinin Musulunci, sannan aka je kotun shari'ar Musulunci ta Abuja da ke wuri kaza ta baka satifike cewa ka auri yarinyar. Wallahi jama'a, da aka yi zaman kotun da ya gabatar da wannan da certificate ɗin, shi kenan sai aka watse. Kun ji abin da ya kar magana. Ni da shi yake gaya mana wannan magana, ni da Malam Sa'idu Mai Kwano. Ya ce abin da ya ƙwace shi kenan, waɗannan yara 'yan 200 level ɗaya kuma ɗan 300 level su suka kai mishi wannan, suna karatun law. Har shi ne na jefa mishi wata magana, na ce shi yasa muke cewa waɗannan 'ya'yan talakawan ku taimaka musu su yi ilimi. Shine ana zaton wuta a makera ta tashi a masaka. Waɗanda ake tunanin za su iya taimaka mishi, ana tunanin wasu manyan malamai ne masu rawani, sai gashi wasu yara ne da zanzaransu. Me kake tunanin aka taimaki waɗannan suka yi karatun sosai? Ƙarshen ta ka tambayi ɗaya daga cikinsu, constitution ɗin ma aro yayi, bai da naira 1000 na siya. Allah, ɗalibi kuma ai talauci kan ɗalibi sai dai ɓeran ɗauran aji ko ɓeran masallaci. Allah kar kai mamaki, bai da naira 800 ko 1000 da zai siya, aro yayi, ya zo ya duba ya je ya kai mishi. Abin da nake cewa, ka dubi hidima irin wadda ya musu a wannan lokacin, wanda tun daga wannan lokacin ne aka samar wa da Buhari matsala a takarar shi ta shugaban ƙasa, saboda wannan hidimar da ya yi musu. Amma yau suna neman ne a ɗaure shi, a tona mai asiri, a zo a sargafa mai igiya, a ja shi a fita da shi a kai wa Turawa shi. Don me? Don ya auri 'ya'yan shekara 13. Haka za su yi amfani da kai. Saboda haka ka yi a hankali. Ɗan siyasa ne kai, malami ne kai, ustazu ne kai, za su yi ƙoƙarin su yi amfani da kai su cimma burinsu. In suka gama, kai ma kuma sai su yi waje da kai. Abin da suka yi su Saddam ɗin kenan. Abin duk da suka yi, duk wanda ka ji sun yi mishi ɗin nan, sai sun yi amfani da shi sun gama biyan buƙatar su kaf, sannan shi kenan magana ta ƙare. Yau sati 3 da suka wuce ko sati 4, wata guda, ka je Rediyo Najeriya Kaduna su ɗaukan maka wani shiri da suka yi mai suna Duniya Makwanta Rikici. An samo wani masanin tarihi da ƙwarewa akan al'amuran yau da gobe, ya warware duk waɗannan matsalolin na duniya. Wanda wallahi na yi burin wannan mutumin mu gayyato shi makarantar nan, ya zo ya tara mu a matsayinmu na ɗalibai, ya ƙara yi mana lacca irin wannan don ta wayar mana da kai. Iya makasudin lacca kenan. Shi ɗan boko ne, amma ya san addini, yana jawo aya, yana jawo hadisi, yana faɗin dalilai waɗanda za ka iya gamsuwa a taƙaice. Yana cewa ka yi a hankali, kowa ya kai ka taso za su yi ƙoƙarin amfani da kai. Saboda haka matasa, ku yi a hankali, ka yi a hankali. Za su ziga ka, za su ingiza ka. Saboda me? Abin da Bahaushe yake cewa, a ziga gwaiwa ta hau ƙaya. Idan gwaiwa ta hau ƙaya, tir, tsiyayewa za ta yi cut. To duk na yi waɗannan bayanai ne a ƙarƙashin cewa Yahudawa su ne farkon waɗanda suka fara neman Annabi da fitina, amma kuma sun nemi fitinan ne ta hanyar munafukai. To ku kiyaye wannan. Allah madaukakin sarki ya taimaka.